Alaihi wasallam, malaka ce annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya kasance yusalli nahwu Baitul Maqdis, can kafin a zo a maida masa da alƙiblansa a Baitul Haram, Ka'aba kenan, ya kasance yana sallah yana mai fuskantan abin nan Baitul Maqdis, inda Baitul Maqdis yake kasan Falastinawa, inda ake yaƙi a yanzu hakan nan, farkon alƙibla ta musulmai. Wal Ka'batu baina yadayhi, a hakan in kuma inda yake hankalin shi na kan Ka'aba, shi yasa yayi ta addu'a, addu'a yayi ta yi Allah ya karkatar da abin nan alƙiblan shi zuwa Ka'aba. To can yana sallah bainal Maqdis, a tsakanin Baitul Maqdis, amma kuma Ka'aba na tsakakkanin shi, qabla an tanzila hadhihi al-aya, kafin Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar masa da wannan aya, qad nara taqalluba wajhika fis sama, tabbas alal haqiqa mun ga ɗaga fiskankan da kake yi sama da addu'a kenan. Kaga wannan lokacin in yana ta addu'a akan ko da yaushe annabi na addu'a Allah ya amsa masa addu'a gurin ya ga Allah ya maida masa alƙiblansa Baitul Maqdis, abin nan Ka'aba kenan, inda Annabi Ibrahima alaihi salam da ɗan shi suka gina. To shine Allah ya saukar da aya, qad nara taqalluba wajhika fis sama, alal haqiqa mun gani, mun ga yunƙurinka da ƙoƙarinka da kake ɗaga idanunka sama kana roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala domin ya musanya maka alƙibla. Shi Allah yake cewa falanuwalliyannaka, Allah rantsuwa ya a nan, fa'un nan na rantsuwa ne, ai fa wa rabbika, Allah ya ce falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, to wallahi ya annabi na, da sannu kuwa za mu fiskantar da kai zuwa alƙiblan da za ka yarda da shi ko kuma ka yarda da shi. Ina ne kuma abin da annabi dama burin shi Allah ya fuskantar da shi shine a Baitul Maqdis, Kaaba. Darasin da za mu fara cira a nan dangane da qad nara taqalluba wajhika fis sama'i, aya da Allah ke cewa hakika mun ga daga fiskanka zuwa ga sama ga addu'anka. Wannan na nuna mana cewa ashe kenan Allah Tabaraka wa ta'ala yana sama. Ar-Rahmanu 'alal arshi istawa. Wannan ayan nan na nuna mana cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana sama akan al'arshin shi. Gashi shi yasa annabi ya daga kanshi sama a lokacin da ya dinga buƙata a sanja masa alƙibla zuwa sama. Na'am, Allah ya ce da sannu za mu fiskantar da fiskanka kibilatan tarraha, zuwa alƙiblan da ka yarda da shi kuma ka gamsu da shi. Insha Allah ya ce fa walli wajhaka, to ka fiskantar ka karkata da fiskanka ila ina, zuwa ina, shatar al-masjidil haram. Shatar a lafazin shatar yana zuwa akan ɓangaren abu, amma a nan a cikin Alƙur'ani Allah yana nufin nahwa shatar, a nan Allah yana nufin nahwal masjidil haram. Yanzu alƙiblanka ta koma ka fiskanci da fiskanka yayin sallah zuwa baitul abin nan masjidil haram, wanda shine Kaaba, ma'anan kenan. Na'am, she Allah ta mala yake cewa falamma nazalat istiqbalil ka'bati, yayin da aya ta sauko kan a fiskanci Ka'aba, ta zamto ita ce a mafiskantar musulmai yayin sallah ko kuma yayin da za a binne gawa su fuskanci alkibila. Shi yake cewa fa bainaman nasu bi Quba'in, amma tsakanin mutane na sallah a Quba, fi salati subhi, sallan asuba'i, idh ja'ahum atin, she wani daga cikin sahabbai ya zo musu sabila da su ba su da labari. Faqala inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, lallai kuwa annabi tsira da aminci su tabbata gare shi, kade unzila alaihi allailata Qur'an, haƙiƙa an saukar wa annabi sallallahu alaihi wasallama da alƙur'ani, aya ta sauko wacce take umarni da shi da ya fuskanci alƙibla. Wa qad umira an yastaqbila alqibla, yana gaya musu ne su suna sallah ba su da labari, a cikin suna tsaka da sallah a Quba ya gaya musu wannan zancen in she suka sanja ƙiblansu suka koma, da suna kallon Sham, Baitul Maqdis, she suka karkata a wannan lokacin a cikin sallah suka koma suna kallon Ka'aba. Ala fastaqbiluha, she ce musu ala, dan hakan nan ku saurara, fastaqbiluha, ku fuskanci alqibla. Wa kanat wujuhuhum ila Sham, alhalin a wannan lokacin in Fisakunsu suna sallah ne suna kallon Sham. Fastadarru, she suka karkato.